Annabi.
Kano TV.
Sunana Muhammad Al-Muddathiru Malam Fari Al-Wuddadi, Zangon Bare Bare.
To ga ka a wajen wannan taro mai albarka wanda aka shirya, taron samina don ƙara wa juna sani, musamman wanda ya shafi sha'iran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ko za malam zai gaya mana me matsayin shi a wannan waje?
To alhamdulillah, ni na matsayina dan almajiri ne na zo dan in ji zancen shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma alhamdulillah na ji na faɗakantu sosai da sosai, na kuma gode wa Allah da shugaba da magabata da kuma waɗanda suka shirya wannan, sun tabbatar ni masoyin annabi ne, sun yi min wannan babbar shaida. To ba zan taɓa mantawa da wannan a cikin rayuwata ba.
To akramakallahu, kamar yadda wannan taro aka shirya shi da sunan semina, kuma abin da ake nufi shine taron ƙara juna sani, kuma sai aka keɓance abin da ya shafi tsarkake harshe akan yaban shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ko malam zai mana bayanin irin nasarorin da aka samu a cikin wannan al'amari da aka shirya?
Alhamdulillah, ai nasarar ba karama ba ce. Na farko dai an samu haɗin kai, domin al'umma ne mabambanta. Yau ko a cikin gidanka ce kana da yara biyu zuwa uku, to ba lallai ra'ayi ya zama ɗaya ba. Amma aka samu mutane masu yawa, amma ra'ayi ya zama ƙwaya ɗaya, shine babban burin saduwa da shugaba, kuma kowanne yana burin ɗan uwansa ya samu. Kaga wannan ba ƙaramin arziki ba ne, alama ce ta cikar imani. Ka so wa kanka abin da kake so wa ɗan uwanka, domin kana ƙoƙarin kiyaye harshenka, kana so ma wani ya kiyaye dan a ceto rayuwa. Kaga an yi amfani da ayan nan da Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, qu anfusakum wa ahlikum naran. Yau ka zama da al'ummar Annabi sallama amma shigar. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne, kuma alhamdulillah da yawa suna kiyayewa. Da yawa yan uwa idan za a yi yabo, waɗansu sukan je wajen malamai a duba musu, saɓanin da ba a haka. Amma yanzu alhamdulillah ana samu wani kan ya buga ma sai ya ji, wani ma ko ya bugan sai ya daɗa kaiwa a duba a ga yayi, in ba ba a ce a gyara kaza ya koma, wanda da ba a samun haka yanda ya kamata.
Akramakallahu, wani sako kake ɗauke da shi ko kuma shawara game da su shairai masu yaban shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Babban sako na gare su, mu riƙe annabi sallallahu alaihi wasallama da kyau, domin ba na manta wannan ita ce babban nasihar shehi Maulamu mai ado da annabi sallallahu alaihi wasallama. Kullum buƙatar a riƙe annabi. To shi ko riƙe annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake taro arziki na duniya da lahira, kuma a tsarkake niyya, a tsarkake niyya. To ta haka ne kowane alkhairi zai samu, domin innamal a'malu binniyati. In aka samu wannan to an samu babban arziki.
To akramakallahu, kamar yadda a wannan zamanin muke samun rabe-raben kan al'ummar musulmi, wani sako kake da shi a dunkule ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, musamman abin da ya shafi haɗin kai?
Abin da nake kiran mu gaba ɗaya da shi shine Alƙur'ani ya gama yanke mana komai, ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Tunda ko har Alƙur'ani ya tabbatar da mu haɗu, to na tabbata cewar ba lallai ra'ayina da nawa ne ya tabbata ba, ba lallai ra'ayina da nawa ne ya zama yayi daidai ba. Amma idan mun zo mun haɗu, na yi haƙuri da nawa, ya yi haƙuri da nasa, mu tsaya akan Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da haɗuwar malamai wanda za mu yi maganar ta dace da abin da ba za ta kai ta kawo ba, ballantana a samu saɓani. Domin haɗin kai zai sa al'umma ta zama ta gari, 'yan baya su gaji alkhairin, ko magabata da suka hara da kawunansu a rubutu wani abin ana samun bambanci, amma wannan bai jawo tashin hankali ba, bai jawo zagin wani ba, bai jawo yarfa ba, bai ja cin mutunci ba. Wannan shi ya kamata mu dawo da shi, mu rufe asirin junanmu. Duk lokacin da wani ya kuskure, mu haɗu mu gyara gaba ɗaya, domin al'ummar annabi ne mu sallallahu alaihi wasallama. Ko a gidanka baka so a ce 'ya'ya sun saba ba, so ake kan ya haɗu. In mata ne a so su haɗu, to ya za a yi kuma a ce mu a cikin soyayyar manzo Allah ba mu haka ba? Mu ne muka fi cancanta da mu haka.
Karamakallahu, duk wanda ya san ka ya san ka a fannin da ya shafi musamman bayanai gwalagwalai masu ratsa zukata akan shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma daga baya ana ganin malam har kasidu yana tabawa. To na san masu sauraron mu da kallon mu za su so su ji ko da baituka biyu ne daga gare ka.
To alhamdulillah, dama yaban muna ta kwaikwayo ne, muna ta kwaikwayo alhamdulillah, ko muna yi. To saboda ka baiti ake so in yi na yabo. Ya marhaban ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya, kai ne jiya, kai ne a yau, kai ne a gobe gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam.